Kuke gani ga mu a fadar mai martaba Sarkin Kazaure Alhaji Dr. Najib Hussein Adamu, wanda a yau ake gudanar da hawan bariki. Hawa wanda kan jawo hankalin mutane na ciki da wajen Najeriya, 'yan jihar Jigawa da waɗansu 'yan maƙwabtan jihohi, kamar yadda na bayyana, har daga waɗansu ƙasashe domin ganin al'ada ta Hausawa ko a ce ta masarautar Hausawa. A wannan hawa mai martaba sarki yana tashi daga gida daga kamar misalin ƙarfe 9:30 na safe, inda zai kewaya a gaisa da al'umma, ya gaisa da wakilan gwamnati, a gaisa da manyan baƙi da suka zo daga ciki da wajen jihar Jigawa. Kana daga bisani ya gabatar da jawabi. Domin kallon wannan ƙayatacciyar al'ada, ku biyo mu domin ganin ta daki-daki.
Sako lafiya. Babaloga, sako lafiya, sako lafiya, sako lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai komai mai kowa, mai iko akan komai, da ya raya mu cikin lafiya da ƙarfi, da kuma ba mu ikon gabatar da wannan muhimmiyar ibada ta watan Ramadan da muka yi lafiya, muka gama lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi dukkan ayyukan ya kuma yafe dukkan kurakuranmu. A rana irin ta yau, muna yin murna ne kammala wannan muhimmiyar ibada, kuma yaƙinin Allah ya amsa mana wannan ibada. Ya sa muke murna da hawa, muke biki, muke saduwa da jama'a, muke saduwa ta musamman da shugabannin gwamnati wanda Allah ya zaɓa mana suke riƙe da al'amuran. A wannan lokaci, mukan yi musayar gaisuwa, isar da saƙon fatan alheri da biyayya ga gwamnati, shugabannin gwamnati, musamman mai girma gwamna. Madadin al'ummar Kazaure, sauran shugaban ma'aikata, wakilin gwamna, muna miƙa wannan saƙo na barka da sallah, fatan alheri ga mai girma gwamna da jami'an gwamnatinsa. Hannunsa muna ƙara miƙa saƙon fatan alheri da zumunci da aminci tsakanin al'ummar Kazaure da al'ummar jihar Jigawa baki. Mukan ɗauki damar wannan lokaci mu miƙa godiya ta musamman gwamnati irin ayyukan raya al'umma da ake yi a wannan ƙasa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ya tabbatar da gwamnati cikakken haɗin kai da goyon baya wajen ganin cin nasara manufofin gwamnati da ayyukanta na raya ƙasa. Wannan shi ne maƙasudin haɗuwarmu a yau a wannan wuri. Ba zan rufe magana ba sai na yi godiya ga ɗan majalisa wakiltar wannan mazaɓa tamu ta Kazaure bisa irin wannan wurin ganawa da aka yi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Duk da dai mun samu natsuwa a cikinsa, muna ganin sauran mutane nan gaba da tsari da wataƙila za su riƙa ganin abubuwan da yake faruwa a cikin wannan ɗaki, domin ba kowa da kowa ne zai samu damar shigowa ya ga abin da ake yi. Wanda ana jin abin da ake yi. Saɓanin da da muke zama rumfa, kowa na ganin kowa ido na ganin ido. Amma samun wannan ɗaki bai hana a samu tsari wanda za mu yi wanda kuma sauran al'umma za su iya ganin abubuwan da suke faruwa a wannan wuri. Mai girma gwamna, ina son isar da saƙonmu na godiya da fatan alheri.
Gaskiya wannan rana ina murna da ita sosai, rana ce wadda take zuwa mana daga shekara sai shekara. Mun gode wa Allah da ya ƙara maimaita mana. Ubangiji kuma Allah ƙara nuna mana ita baɗi lafiya. Muna zuwa wannan duk shekara, mai martaba sarki na zuwa bayan ya zagaye zagayen farko, sarki kan shigo nan da wakilansa, 'yan majalisar sarki, a bayani, a gaggaisa, a karɓi gaisuwa. Mu ma muka zo mu karɓi wannan.
Sallah ya yi kyau Gaskiya sosai, gashi kuma hakiman mu duk sun yi kyau, kowa ya fito, kuma Allah ya maimaita. Da yake ni 'yar Jigawa ce, shekara da shekaru ina zuwa, kamar shekara 10 baya.
Eh, gaskiya na taɓa zuwa shekara ma haka. In dai shekara ta matso za a zo da ni. Gaskiya sarki yau ya yi kyau. Gaskiya na gansa. Ya kuma kowace shekara kyau.
Da mai girma gwamnan jihar Jigawa, wanda kafin mu zo nan mun zauna da wakilansa, mun tattauna, mun yi da wannan saƙo. Muna ƙara jaddada wannan saƙo na fatan alheri da gaisuwa da nuna biyayya da goyon baya ga gwamnati. Zaɓinsu, shugabancinsu daga Allah ne. Daga ikon Allah dole mu bi abin da Allah yake buƙata, yake so, mu amince da shi. Muna gwamna addu'a, Allah ya masa jagora. Allah ya ba shi ikon riƙe mu da amana. Kuma ina muku albishir daga bakin wakilin gwamna, mun samu tabbacin jajircewar gwamna wajen ci gaba da ayyukan raya ƙasa da raya al'umma a wannan masarauta tamu da jiha baki ɗaya. Muna fata Allah ba su ikon yin haka. Wata haɗuwa da muka yi da ku, na yi kausasan lafuzza game da matasanmu, musamman ɓata gari da ke cikinsu. Alhamdulillahi, da yawansu sun karɓi kiran da muka yi musu na su zo mu haɗu mu sa su a hanya ta rayuwa mai albarka. Yau kamar wata ɗaya da rabi da suka wuce kafin mu tafi zuwa umra, mun yi biki, mun yi taro na yaye kusan 100 daga cikinsu wanda ya koya sana'o'i, kuma cikin hali na karamci, na taimako, na kula da jama'a irin wanda gwamna yake da shi. Gwamnati ta samar mana da kayan aiki, kayan koyon sana'o'i wanda aka rarraba wa waɗannan matasa namu wanda suka koyi sana'o'i. Muna addu'a, muna fata Allah ya riƙa musu wannan sana'o'i da suka kama.
Fadar mai martaba sarkin Kazaure kenan, Alhaji Dr. Najib Hussein Adamu, wanda a yau aka gudanar da hawan bariki, hawa mafi banƙaye, inda aka samu baƙi daga ciki da wajen jihar Jigawa da kuma waɗansu baƙin ma daga wajen Najeriya. Wannan hawa ya yi armashi, inda aka samu mahaya daga hakimai har ma daga waɗansu ƙabilu kamar sarkin Yarbawa da sarkin Igala da kuma sarkin Igbo. Da fatan wannan hawa ya ƙayatar da ku. Muhammad Awal Suleiman daga Kazaure, jihar Jigawa a Najeriya.